Laraba 29 ga watan Afrilu a birnin Yawunde, manyan ministoci uku na gwamnatin Kamaru sun gudanar da taron manema labarai domin fayyace wa jama'a game da shirin ƙididdigar jama'a tare da haɗa shi da ƙididdigar gona da kiwo a faɗin ƙasar Kamaru. Wannan babban aiki na ƙasa baki ɗaya ana sa ran zai samar da sabbin bayanai da za su taimaka wajen tsara manufofin tattalin arziki, ingantawa tare da tsare-tsaren gwamnati, tare da taimakawa wajen magance kalubalen da suka shafi ci gaban ɗan adam da bunƙasan ababen more rayuwa. A yayin jawabinsu, ministocin sun bayyana cewa wannan ƙididdiga za ta kasance muhimmiyar hanya ta tattara bayanai da za su nuna ainihin yawan jama'a, yanayin gidaje da kuma halin da ɓangaren noma da kiwo ke ciki a ƙasar. Sun kuma jaddada cewa jama'a za su taka muhimmiyar rawa yayin da gudanar da aikin, tare da tabbatar da cewa masu ƙidayar jama'a za su bi ka'idojin aikin cikin gaskiya da tsari. A ƙarshe sun bayyana cewa bayan kammala aikin, bayanan za a tattara za su zama ginshiƙin wajen tsara ci gaban ƙasa a fannoni daban-daban kamar ilimi, lafiya, aikin yi da kuma ababen more rayuwa na yau da kullum na al'umma a faɗin ƙasar ta Kamaru.
Hukumomi na jihar Agadas, musamman ma a sahun gaba gwamnan jihar Agadas, sun kai ziyara a wajen da matasa ke gina wata hanya a cikin garin Agadas. Bayan tallafin mai martaba sarkin Agadas a kwanakin baya, shi ma gwamnan jihar Agadas Ibra Bulama Isa ya bayar da nashi tallafi na siminti ga wannan matasa da ke ƙoƙarin gina wannan hanya. Matasan sun jagoranci nunawa wannan hukumomi na jiha irin yadda aikin ke tafiya. Isa Amadu, shugaban matasa na Agadas, ya bayyana godiyarsa game da wannan tallafi da gwamnan jihar ya kawo musu, tare da kawo ziyara wajen wannan aiki nasu, domin a cewar su zai ƙara musu ƙarfin gwiwa.
Da sunan jihar Agadas, da sunan shugabanni na ƙasa wanda suke jagoranci a bisa kan refondation ta Niger, ya ɗauki alkawalin insha Allah wannan aiki za a ƙare shi kakin damana ta zo. Wanga zuwa da yana gwada mana ke maganan nan ta wuce a ce an yi ta ba a yi ta ba, ba a yi abun ba. Yau kuma gashi an kawo siminti, kuma an ce za a kawo grave na wanda dan saboda aiki ta da kyawu. Kenan mun san da muna da shugabanni, muna da jagorori a cikin garinmu, a cikin ƙasarmu, kuma mun san da suna soutenir in matasa. Muna alfahari da wannan, muna tunani kuma wanga aiki kowa ya san da an aka yi shi Agadas ce aka mashi. Kenan vraiment da sunan duka matasa na Agadas da autorité wanda suka kama mana, vraiment muna godiya. Muna so kuma kowa ya gane menene refondation ɗin, saboda kowa ya kawo hannun shi ya gina ƙasa shine refondation. Ba ɗumi ba, ba wani neman ɓata ma ƙasa suna ba ko wani tashin hankali, a'a. Ya za a yi ɗan ƙasa ya gina ɗan ƙasar shi? Tunda da kun ga bashi ake ba mu, amma yanzu tubarkalla ƙasarmu da ƙarhinta take taya kuma komi na taya daidai. Kenan muna ma shugabanninmu gaskiya a godiya da wanga kamawa da suka yi dan ƙasarmu ta samu inci na dindindin, et puis en même temps ya zamanto mu matasa mun kama don mu gina ƙasarmu.
Su ma a nasu waje matasan da ke bi sau da ƙafa da kuma yadda ake faɗi tashin gina wannan hanya sun nuna godiyarsu ga hukumomin jihar, tare da kira ga matasa a ko'ina a cikin ƙasar ta Nijar na su bi koyin irin waɗannan aiki da 'yan uwansu matasa ke yi.
Sunana Ummul Muhammad. Gaskiya mun gode sosai a bisa hanyar ga da ake nan gayi. Muna godiya da gwamnan jiha da ya kawo mana shi ma tallafin su da sarki duka muna godiya. Muna kira ga mata su tashi su mai da hankali, su zo mu zama tsintsiya maɗaurin su ɗaya, mu zo mu ceci ƙasarmu, mu ceci jiharmu. Saboda yau in mun gyara, mu muka gyara ma kanmu, in mun ɓata kuma mu muka ɓata ma kanmu.
Dai Babale Amma Zagi, wanda muka zo yau mu zo mu kama ma matasa da muka ga suna irin wannan aiki. Wannan aiki da wannan matasa suke yi, muke ga ba aikinsu ba ne su kaɗai, aiki ne wanda ya kamata a ce yau duk wani mazaunin garin Agadas ya maido hankalin shi bisa ga wannan titi da wannan matasa Allah ya ba su fasaha su yi shekara nawa wurin ya ga lalace, inda mana ta kama hanyar gaba ta biyuwa.
Kamata a ce an kama musu, kan mu bari wanga aiki da suka yi an kashe kuɗi cikin shi damana ta zo ta lalata shi. Ya kamata a ce yau duk kamar yadda aka, saboda wanga aikin ba sai mai hannu da shuni ba za a ce, tunda abu ne in siminti guda gare ka ka ba da ka taimaka kenan. Saboda shine muke kira ga al'umma jihar Agadez su zo su kama ma wa'anga matasa wannan hanyar da aka fara a ida ta kakin damana, saboda jin daɗin kowa ce, saboda hanya ce wadda take kusan gubernora, ta taho daga ORTN, ta gama hanyoyi da dama na nan cikin Jan Kadir.
A yanzu dai a iya cewa wannan aiki na matasa na ƙoƙarin kammalawa, ganin yadda suke samun tallafi daga hukumomi da kuma masu hannu da shuni da ke jihar ta Agadas.
Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin a ware filaye ga sabbin jakadun da ya naɗa domin su mallaki muhallin zama a babban birnin tarayya Abuja. Ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike ne ya bayyana hakan a ranar Laraba, yayin da ya karɓi baƙuncin sabbin jakadun a wata ziyarar aiki da suka kai masa Abuja. Jakadun sun kai ziyarar ne ƙarƙashin jagorancin babban sakataren ma'aikatar harkokin waje, Ambassador Dunoma Umar Ahmad. A cewar ministan, wannan mataki na daga cikin ƙoƙarin gwamnatin tarayya na inganta jin daɗin jakadun tare da samar musu da wuraren zama na dindindin a cikin ƙasar. Ya ce hakan zai taimaka musu musamman a lokutan da suke dawowa gida domin gabatar da rahotanni ga shugaban ƙasa ko kuma bayan sun kammala aikinsu a ƙasashen waje. Wikin ya ƙara da cewa samar da irin wannan gata ga jakadun zai ƙarfafa musu gwiwa wajen gudanar da aikinsu yadda ya kamata, tare da nuna cewa gwamnati na daraja rawar da suke takawa wajen wakiltar ƙasar a duniya. Haka kuma ya jaddada muhimmancin da ke kan jakadun wajen kare martabar Najeriya a idon duniya. Ya buƙaci su da su kasance masu gaskiya da ƙwarewa a aikinsu, yana mai cewa halayensu da yadda suke hulɗa da sauran ƙasashe na da tasiri matuƙa wajen yadda ake kallon Najeriya a idon ƙasashen waje. Rahotanni sun nuna cewa wannan mataki na zuwa ne a wani yunƙuri na gwamnati na ƙara inganta harkokin diflomasiyya da kuma tabbatar da cewa wakilan Najeriya a ƙetare suna da cikakken goyon baya daga gida.
Shugaban gwamnatin soja na Mali, Janar Assimi Goita, ya bayyana cewa an samu nasarar shawo kan matsalar tsaro bayan hare-haren da ƙungiyoyin 'yan ta'adda suka kai a wasu sassan ƙasar. A jawabin da ya gabatar ta talabijin na farko tun bayan hare-haren, Goita ya ce an tsaurara matakan tsaro kuma dakarun ƙasar na ci gaba da gudanar da aiki domin kawar da barazanar baki ɗaya. Ya kuma buƙaci 'yan ƙasa su baiwa jami'an tsaro haɗin kai a yaƙi da ta'addanci. Hare-haren da aka kai sun yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 23, ciki har da fararen hula da sojoji, lamarin da ya jefa ƙasar cikin fargaba. Duk da haka, gwamnati ta ce tana tattara bayanan sirri domin tabbatar da tsaro mai ɗaurewa. A gefe guda, Rasha ta sake jaddada goyon bayanta ga Mali a yaƙin da take yi da 'yan ta'adda, yayin da rahotanni ke nuna cewa har yanzu wasu yankuna kamar Kidal na hannun 'yan tawaye. Masu sharhi na ganin cewa duk da ikirarin nasara, har yanzu Mali na fuskantar ƙalubale mai tsanani ta fuskar tsaro, musamman a arewacin ƙasar. Ma'aikatar tsaron Amurka ta bayyana cewa ƙasar ta kashe kusan dala biliyan 25 a yaƙin da take yi da Iran, kuma har yanzu ana ci gaba da kashe kuɗaɗe. Babban jami'in kuɗi na Pentagon ne ya bayar da wannan bayani, wanda 'yan Democrat suka daɗe suna nema. Sakataren tsaro Pete Hegseth ya kuma soki 'yan Democrat, yana mai cewa suna daga cikin manyan ƙalubalen da ƙasar ke fuskanta. Haka kuma ya sanar da cewa ana shirin ƙara kasafin kuɗin tsaro zuwa kusan dala tiriliyan 1.5 a shekara mai zuwa.
Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yi wata muhimmiyar tattaunawa ta wayar tarho da shugaban Amurka Donald Trump, inda suka tattauna hanyoyin da za a kawo ƙarshen rikice-rikicen Iran da kuma Ukraine. Mai ba shugaban Rasha shawara kan harkokin diflomasiyya Yuri Ushakov ya bayyana wa manema labarai cewa tattaunawa ta fi karkata ne kan halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya, musamman batun Iran da yaƙin tekun Fasha. A cewarsa, shugabannin biyu sun yi nazari kan yadda za a rage tashin hankali tare da samar da mafita ta hanyar sulhu da tattaunawa. Haka kuma ya bayyana cewa Putin na goyon bayan matakin Trump na tsawaita tsagaita wuta da Iran, yana mai cewa hakan zai ba da damar ci gaba da tattaunawa cikin lumana. Bugu da ƙari, an tattauna batun yaƙin Ukraine, inda ɓangarorin biyu suka amince cewa ci gaba da tattaunawa shine hanya mafi dacewa wajen warware saɓanin da ke tsakaninsu da kuma samar da zaman lafiya mai ɗorewa a duniya. Rahotanni sun nuna cewa wannan tattaunawa na daga cikin yunkurin da manyan ƙasashen ke yi na rage rikice-rikicen da ke ƙara dagula al'amuran tsaro a duniya.
Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta sanar da shirin ficewa daga ƙungiyar OPEC ta ƙasashe masu arzikin man fetur, daidai lokacin da ake fuskantar ƙarancin man fetur da sauran makamashi a duniya biyo bayan yaƙin Iran da Amurka. Ficewar UAE, guda daga cikin manyan ƙasashen ƙungiyar, ya ƙara faɗaɗa rashin jituwa da ke tsakaninta da maƙwabciyarta Saudi Arabia, wadda ita ce ke zaman shugabar ƙungiyar. Wannan ficewar za ta bai wa UAE damar cin gashin kanta da haƙowa da kuma cinikayyar man fetur ɗinta a kasuwar duniya ba tare da la'akari da yawan man ba. Bisa al'ada dai ƙungiyar ce ke ƙayyade wa mambobinta yawan gangar man fetur ɗin da za ta haƙo da kuma shigar da shi duniya, da nufin daidaita kasuwa don gudun rikicewarta. A jawabin farko da ya bayar, ministan makamashi na Dubai ɗin, Suhail Mohammed Al-Mazrouei, ya ce an ɗauki wannan mataki ne bayan kammala bincike da kuma nazarin tsarin makamashin ƙasar da kuma yadda za ta ci moriyar albarkatunta. Kodayake ya ce har yanzu ƙasar ba ta tattauna kan wannan batu da kowace ƙasa ba, amma dai ya ce a yanzu abin da ke gaban mahukuntan Dubai shi ne ciyar da manufofin ƙasar gaba a maimakon biyayya ga ƙungiyar. Almazrouei ya ce ficewar za ta fara aiki a hukumance ne zuwa ranar 1 ga watan Mayu mai zuwa. Tuni dai farashin mai a kasuwar duniya ya tashi sakamakon sanarwar UAE, abin da ya tilastawa mambobin ƙungiyar OPEC gudanar da wani taron gaggawa kan batun. Game da wannan, Mazrouei ya ce bai yi tsammanin sanarwar za ta haifar da tsadar ba, kasancewar har yanzu mashigar Hormuz ta Iran na rufe.